Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake tunkarar zaɓen 2023 gadan-gadan, gamayyar ƙungiyoyin kishin al'umma sun nemi da a tuje rawanin sarauta da aka baiwa Alasan Ado Doguwa, domin a fahimtar su ɗabi'unsa ba su dace da na mai sarautar al'umma ba. Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya ƙudiri aniyar tura mawaƙa da makaɗa zuwa filin daga domin su ringa taya sojojin da ke fama nishaɗi. Rundunar Hizba ta jihar Kano ta tashi ballin wani auren 'yan daudu, har ma ta saki wani fefe da ke kunshe da lefe da kuma karerar wani murgujejen ƙato wanda yake yi da sunan cewar shine amarya. An samu ƙarin mutuwar mutum guda daga cikin waɗanda wata mahaukaciyar karya ta ciza a unguwar Ƙofar Ɗan Agundi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu ɗauko tushen shirin ne daga shalkwatar Hizba da ke nan Kano, inda rundunar ta ce ta tashi ballin wani yunkurin yin aure tsakanin wasu 'yan daudu guda biyu, kuma ganin cewar ba za su iya fitowa sarari muraran su yi taron auren ba, sai suka yi maye fake da agana, in ji Hizba. Inda wata mai suna Hafsa da ake wa lakabi da Fulani ta shirya bikin tunawa da ranar haihuwarta, inda a ciki aka shirya zuwan waɗannan 'yan daudu su shiga cikin yama su yi nasu bikin. Sai dai Hizba ta ce ta samu bayanan sirri, don haka ta kasa ta tsare tare da kamo dukkanin matan da suka halarci wancan taron birthday. Mazan kuwa Hizba ta ce sun arci. Ko da yake budurwar da ta shirya wannan taron birthday ta ce ba ta da masaniyar zuwan 'yan daudin cikin wannan taro nata, illa dai an rufe ta ne, an shirya mata kura da fatar akuya. Sai dai ta ce lokacin da ta tafi gidan kwalliya aka kira ta a waya aka ce ga 'yan daudu fa sun halarci gurin taron nata. Kuma ta yi wayar ta ce ta hana tare da bada umarnin gaggawa akan a hana su shiga.
Wallahi ba haka bane, birthday ne da aka kira ni ba ɗazu ina gidan kwalliya aka ce ga 'yan daudu da suka zo bakin gate aka kira ni, sai aka ce ai ga 'yan daudu sun zo birthday. Na ce ni kar a yadda ko suna da faskar adda a su shigo. Na zo suka dinga zage-zage, na shigewa ta ma ina shiga ma ban kai minti 5 ba aka zo aka kama mu.
To amma Hizba ta ce ta samo bayanan sirri da ke tabbatar mata da wannan zance na auren 'yan daudu. Har ta ce angon ma sunansa Mujahid, amarya kuwa sunanta Abba. Kafin ku ji waɗannan hujjoji da Hizba ta yi tawassali da su, ga bayanan babban kwamandan Hizba Dr. Muhammad Harun Ibn Sina lokacin da ya tsaya a gaban 'yan matan yana tarabka huɗu ba.
Biki ne za a yi na 'yan daudu, inna lillahi wa inna ilaihi, a gari irin na Kano. Muna da jawabansu, muna da abin da ake kira kayan lefe da aka kawo, duk muna da shi da aka kawo. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, haka Allah ce. Duk taimakeke ne za ka yi, kai taimako akan bin Allah da bai alama, kar ka yadda a haɗa kai da kai ai taimako wajen sabawa Allah.
Babban abin tashin hankali da Hizba ke kuka da shi shine yadda manyan mutane ke ta zagarabtu wajen neman fansar waɗannan tsala-tsalan 'yan mata waɗanda yanzu haka suna riƙe a hannun Hizba. Wani abu da shi ma Hizba ta ce ya ɗaga mata hankali shine galiban 'yan matan ciki har da ita uwar gayyar dai ba 'yan Kano ba ne. Wannan dai batu ne na musamman da za mu bibiye shi a shirinmu na gaba. Yanzu kuwa bari mu dawo ga batun bayanan da Hizba ta samu na wannan aure na 'yan daudu. Da farko Hizba ta samu wani faifan bidiyo ne wanda ke kunshe da kayan da ake ganin su ne kayan da shi ango ya haɗa wa amarya, har ma an jiyo amaryar na yaba wannan kaya.
Ga wani, ga wani, ga wani.
Jini na siya.
Ba zan lafiya An tashi.
Allah na wayo. To talki. Wayo Allah.
Haka kuma Hizba ta saki wani faifan murya da aka naɗa aka aika ta manhajar WhatsApp, inda wani shi ma dai da ke da murya kamar ta 'yan daudin yake bayanin yadda Hizba suka kai mamaya wurin wancan biki haramtacce.
Kana ji 'yan Hizban da tsaro ba su fa kama maza ba, mata duk suka kama. Ga 'yan daudu da wa'annan mekokin a su Abba lokacin an tura zoben da za su sa a hannunsa da shi da Mujahid, sai an tura zoben da zai sa mai, shi ma da zoben da zai sa mai, sai a ɗaura masa a wurin. To kawai sai fakawar mota a gani a gun. Kai, ai na ga masifa.
Yanzu haka dai Hizba ta ce za ta danga 'yan matan da aka kamo a hannun iyayensu Tare da jan kunnensu kan su kula da 'ya'yan nasu. Allah ya sa ba wancan matsin lamba da Hizba ta ce wasu manya na ta yi ba ne ya sa za a yi saurin gaggawar ɗaukar wannan mataki. To a yanda Hizba ta daƙile badakalar 'yan daudu, ita kuwa kotun majistri mai lamba 47 ta zartar da hukuncin ɗauri ne tare da yin bulala ga wani matashi mai dogon baki bisa yadda aka same shi da takura wani mutum da muryarsa ta yi kama da ta mata, yana ce masa ɗan hansin. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da fara da 'yan sanda ne sa gurfanar da Usman Abdullahi a gaban kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan bisa ƙunshin tuhumar ɓata suna wanda ya saba da sashen 392 na kundin Penal Code. Mai gabatar da ƙara, Barista Asamawa Di Gwarzo, ta buƙaci a karanto masa ƙunshin tuhumar. Kotun kuma ta umarci jami'inta, wato Awal Abdullahi, ya karanto masa, kuma nan take ya kuma amsa laifinsa. Ana zargin Usman tare da abokinsa Abba wanda ya gudu da ɓata wani matashi suna mai suna da Jari Dalhatu, inda suka ɓata masa suna, inda suke cewa da shi ɗan Daudu, hakan yasa ya yi ƙarar su. Bayan amsa laifinsa, kotun ta yanke Usman hukuncin ɗorin wata 6 ko biyan tare naira 15,000, ta kuma umarci a tsalala masa bulala 5. Haka kuma ta umarce shi ya zama mutumin kirki. Kotun kuma ta umarci iyayensa su mai da shi makaranta.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 51 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Safiyu Hamza aka gurfanar da Suleiman Lawan Sheka Baranda bisa kunshin tuhumar haɗa kai da yunƙurin kisan kai da fashi da makami, inda ake zargin sa da wasu mutane, wato Yelo da Arabi, amma su sun gudu. Ana da zargin su da amfani da makamai suka ƙwace wa Bashir Abdullahi baburin a daidaita na kimanin kuɗi naira miliyan 1.100, sau kuma ƙwace masa wayar hannu ta naira 5,000 tare da kuma kuɗinsa har naira 16,000. Jami'in kotun Naziru Muhammad Damisawa shine karanto masa kunshin tuhumar, amma ya musanta. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 10 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin sake gabatar da shi.
Kotu.
To dama gwanin na iya shi ne a rana, gwanin ban iya bai na inuwa abinsa. Can kuwa daga unguwar Ƙofar Ɗan Agundi an ƙara samun rasuwar ƙarin mutum guda daga cikin waɗanda wata mahaukaciyar karya ta ciza. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa da ya halarci jana'iza.
Abubakar Ibrahim Abubakar ɗan uwa ne ga marigayi Abbas Abubakar, kuma shine ya jiyarsa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya bayyana yadda marigayin ya riƙa wasu alamu da wani nau'in numfashi mai ban tsoro kafin daga bisani rai ya yi halinsa.
Ni ya kira ni ne dai da asuba, ya ce min ya kwana bai bacci ba, numfashinsa yana kaiwa yana kawowa. To kuma kafin in zo yake ga uwar cewa an ci irin numfashin da wani yaro da kare cije shi tare, shi ma irin numfashin yake yi. Shine take tambayar sa yaushe kare kuma ya cije ku baka faɗa ba, shine yake cewa tun kusan tsawon wata 2.
To shin dama idan cizon mahaukacin kare ya daɗe a jikin mutum ka iya sawa ya riƙa gurnani da numfarfashi? Tambayar kenan da na miƙa ta ga wani likitan dabbobi, Dr. Sunusi Atiku Sanka, inda ya mana ƙarin haske.
A cikin alamu da suke nuna in wannan cutar ta yi manifesting a jikin ɗan adam, akwai shi wannan gurnanin. Idan ya je ya taɓa ƙwaƙwalwa, zai rikirkita aikin ƙwaƙwalwa ne. Saboda haka ɓangarori da take ƙwaƙwalwa take sarrafawa na jiki, za a ga duk aikinsa ya canja, ya rikirkice.
Yanzu haka dai Dr. Sunusi ya ja hankalin mutane da su riƙa yin gaggawa kai mutum asibiti domin bayar da kulawar gaggawa, inda ya ce sautari cizon kare na haifar da matsaloli a cikin al'umma.
To Allah ya kiyaye gaba. Yanzu kuwa sai batun kima da mutuncin shugabanni ko kuma mutanen da ya kamata a ce an zaɓa an ba su jagorancin masu hankali. A kwanakin baya dai aka saki wani faifan bidiyo mai ɗauke da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilan ƙasar nan kuma ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, Honorable Alasan Ado Doguwa, yana mai gargaɗin al'ummar mazaɓarsa kan cewar ko su zaɓi jam'iyyarsa ko kuma dai to ba dai zai yiwu na maimaita saɓo ba, amma dai abin da ya faɗa zagi ne ƙarara ko kuma kalamul ƙabihi da mai ahalari ya fassara da cewa mummunan zance kenan kuma bai halatta akan mukallafi ba. Dalilin hakan ne ma da wasu muggan kalamai da ke zaman al'adar wannan dan majalisa ya sanya gamayyar ƙungiyoyin kishin al'umma na arewacin ƙasar nan suka bayyana matuƙar takaici bisa yadda masu kiran kansu shugabanni ke yin abin da suka ga dama ta hanyar kalaman tunzura al'umma da ka iya rura wutar rikici. Har ma Kwamar Ibrahim Waiya ke yin kira da a tuje rawanin Alasan Ado Doguwan. Jagoran wannan gamayyar kungiyoyi, Kwamar Ibrahim Waiya, ya ce yanzu haka sun rubuta takardar koke ga shugaban majalisar wakilan ƙasar nan, Honorable Femi Gbajabiamila, kan lalle a ladabtar da wannan dan majalisa da baya iya saka wa bakinsa linzami, har ma kuma sun buƙaci da a warware masa rawaninsa na sarautar da yake gadara da ita.
Shi Honorable Alhassan Ado Doguwa aka gan shi a cikin bidiyon yana maganar cewa ko mutane su zaɓi jam'iyyarsa ko kuma a yi musu wani abu na wani wanda yake na muni, kuma abin har ya hada da zagi na mutane. Wannan kalaman nasa mun ɗauke shi mun auna shi a matsayin mummunan abu wanda yake tashin hankali ga zaman lafiya, tashin hankali ga shi kansa tsari na demokuraɗiyya. Shi a matsayinsa mukami ne da shi babba, kuma a masarautar da yake jagoranta ko kuma yake wakilta, kusan ina tsammanin ma yana cikin masu naɗa sarki a mukamin sarautarsa. Sannan kuma a ƙasa ka kalli mukaminsa misali, to kaga wani abun kunya ne a same shi da wani abu wanda yake na tabo, musamman cin mutunci ga al'umma.
Kwamarat Ibrahim Waye kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kishin al'umma. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga yankin Sumailar ta kai kuma siyasa ce take ɗaukar ɗumi bayan da waɗansu matasa a yankunan ke ganin cewa tun da aka ƙaƙaba musu ɗan takarar majalisa wanda ba shi suke ra'ayi ba, to kam suka ce sai sun yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa sun yi a jam'iyyarsu zagon ƙasa. A ƙarshen makon da muke ban kwana da shi ne dai matasan suka fara nuna wannan hali bayan da suka tare tawagar ɗan takarar ɗan majalisa wanda kuma shine shugaban ƙaramar hukumar ta Takai, Honorable Baffa Takai, lokacin da yake cikin tawagarsa domin tafiya yaƙin neman zaɓe a yankunan Tukuɗa zuwa birnin Bako. Suna kan hanya ne wasu matasa suka fito suka ringa yi musu ihun ba ma yi ba ma yi. A nan ne rikici ya kaure har ta kai waɗannan fusatattun matasa sun lalata wasu daga cikin motocin Honorable Baffa Takai. Waɗannan matasa dai sun bayyana cewa ba da san ransu aka ƙaƙaba musu shi ba, kuma matuƙar ba an yi wa tufkar hanci ba, to ko za a haifi ɗa marar idanu. Da yawan matasan sun bayyana cewa ɗan majalisa mai ci, Honorable Shamsuddin Dambazau, shine ɗan takarar da suke ganin yayi musu goma ta arziki, yayi musu haji da umara, don haka suke ganin ba su ga dalilin da za a ce an ƙaƙaba musu wani daban ba shi ba. Don haka suka ce ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa. Akan wani rikici na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna, wanda ya tabbatar da cewa hakika sun samu korafi daga shi Honorable Baffa Takai wanda ke zaman shugaban karamar hukumar ta Takai, wanda ya bayyana cewa wasu gungun matasa daga waɗannan yankuna sun afkawa tawagar tasa har sun lalata masa motoci. SP Abdullahi Haruna ya ce sun karɓi wannan korafi kuma tuni suka fara ƙaddamar da bincike. Tuni dai masharhanta a fannin siyasa ke ganin cewa matuƙar ba an yi wa tufkar hanci ba, to fa takarar ɗan majalisa a yankin Sumaila da Takai a jam'iyya mai mulki za ta iya fuskantar matsala, domin kuwa jama'a sun fito sun nuna ba sa yi. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai ƙasar Iraki, inda wani kuku mai dafa abinci ya faɗa cikin tukunyar kaji da yake dafawa, lamarin da ya sanadin rasuwarsa. Wakiliyar Musa Sa'adatu Sale Kurfi tana da ci gaban labarin.
Wannan al'amari ya faru ne a gundumar Zakho a ƙasar Iraki bayan da aka shirya wani ƙasaitaccen bikin aure. Aka kuma baiwa wani ƙwararren kuku aikin abincin. Sai dai a lokacin da girki ya yi nisa, an cika kaji a wata gabjejiyar tukunya. Sai kuwa santsi ya ɗebi wannan kuku mai suna Ismail Isa, ya kuma fada cikin tukunyar girkin nasa. An dai ɗauke shi zuwa asibitin Dahuk, amma daga bisani rai ya halinsa. Wani ɗan uwan marigayi ya shaida wa 'yan jarida cewa shekaru 8 kenan marigayin yana aikin kuku.
To dama idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an je. Daga ƙasar Rasha kuma, ƙasar ce ta ƙudiri aniyar aikewa da makaɗa da mawaƙa zuwa filin daga domin nishaɗantar da sojojin ƙasar da ke yaƙi da Ukraine. Wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗan Sudu zai warware mana zare da abawarsa.
An daɗe ana kafsa wannan ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasashen biyu, wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, wanda har zuwa yanzu an gaza samun sulhu a tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. Rasha dai ana ganin cewar ta mamaye gurare mafiya yawa a ƙasar ta Ukraine, duk da cewa ƙasar Ukraine ɗin ta yi shelar ɗaukar sojojin haya daga ƙasashen duniya, musamman ma masu sha'awar shiga wannan yaƙi domin su taimaka mata. Wanda a wancan lokaci matasa suka ta tururuwar zuwa domin shiga a gabza da su a filin daga, daga ciki har da 'yan Najeriya. Sai dai da yawan sa labaran da suke fitowa daga filin daga, tuni wasu daga cikinsu ta Allah ta kasance a kansu. Kamar yadda a wannan satin aka ba da rahoton dawowa da gawar wani ɗan ƙasar Zambia da ya rasa ransa a fagen yaƙin gida. Duk da wannan nasarori da ƙasar Rasha take samu a wannan yaƙi, hakan bai sa ta ja ɗamara ta tsaya ba, inda ƙoƙarinta na ƙara wa sojojinta ƙaimi ƙasar Rashar ta sake tura makaɗa da maraya zuwa filin daga domin ƙarfafawa dakarunta gwiwa.
Ma'aikatar tsaro ta ƙasar ta sanar da kafa bataliya a filin daga a wannan mako da muke ciki, tana mai cewa za su ƙunshi mawaƙa da makaɗa. A gefe guda kuma, ministan tsaro na Rasha Sergei Shoigu ya kai ziyara fagen dagar a ƙasar Ukraine, a cewar gwamnatin Rasha, inda har ya samu ganawa tare da yin magana da wasu dakarun a wannan sansani.
An gaishe ka ɗan Sudu. Kafin mu sallama, muna kiran Salisu Muhammad Zarewa daga asibitin koyarwa na Malami Kano, sai kuma iyayen Mustapha Iliyasu wanda za a yi wa aiki a asibitin Murtala, sai Habibu Balazawa ciki da za a yi wa aiki a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam, da Safiya Ahmad Mandawari da za a yi wa aiki a asibitin idanu na Makka, da Usman Baba Kofar Mata wanda za a yi wa aiki a asibitin Kuroda, wato asibitin Muhammad Jidda, sai kuma Sha'awa Bala Sani da ita ma za a yi mata aiki a asibitin Makka, sai kuma Habiba Sani Bici wacce za a yi wa aiki a asibitin koyarwa na Malami na Kano. Dukkaninsu idan sun ji sai su shigo gobe da misalin ƙarfe 2 na rana. Gidauniyar marigayi Sule Galadima Garo ta ji kokensu ta kuma share musu hawaye. Ubangiji ya ji kan Sule Galadima Garo, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa, ya kuma amfani bayansa. Ha kuma ga takardar neman taimako ta wata ƙanƙanuwar yarinya ya shekara 11 wacce take tsananin fama da lalura. Mahukunta a ƙasar India suka ce sai an kashe naira miliyan 5 domin kulawa da lafiyarta. Mahaifiyarta ta ce ba ta da hali, mahaifinta kuma tuni ya riga ya rasu, kuma shahararre ne wajen bayar da gudunmawa a wannan jiha tamu. Amma kuma bayansa ga ƙaddarar da ta sami iyalansa. Don haka danginsa ke roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwar wannan ƙanƙanuwar yarinya. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah wanda shi ma mahukuntan asibitin ƙashi na Dala suka buƙaci naira 955,000 domin yi masa aiki. Shi ma danginsa sun ce ba su da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma makarantar koyon Turanci, rubutu da karatu da public speaking da ke Zoo Road Kano, wato Welfare British English College, tare da gudunmawar Global Educational Foundation GEF, cibiyar da take tallafawa ilimi a ƙasashen Afirka, sun ɗauki nauyin karatun mutum 4,000 maza da mata 'yan asalin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar, waɗanda suke da sha'awar koyon magana da Turanci, rubutu, karatu da public speaking a ranakun Asabar da Lahadi. Za a raba wa ɗalibai kayan karatu da na rubutu kyauta tare da tallafin kuɗi, wato training allowances, da kuma certificate idan an kammala karatu. Masu son cin wannan moriya za su zo ofis ɗin makarantar da ke Zuwa tare da hotuna guda biyu da naira 3,000 kacal, kuɗin fam da ID card da kuma certificate da za a baiwa kowane ɗalibi. Domin ƙarin bayani ana iya zuwa ofishinsu da ke namba B5 Alhamsat Tower 2, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road a Kano, ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Hajiya Maryam Idris Ahmad Doyana, sakatariyar cibiya. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Bashir Sharfa, Aminu Abdu Baka Noma, Zannira Garba Baban Ladi, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.